To idan muka tsallaka jihar Bauchi kuwa, wani matashi da aka jefar da shi a kan titi ana zargin cewa ko yana da alaƙa da 'yan bindiga da suka fatattaki mutane a garin Mansur. Zargin ya biyo bayan wato kasa samun wasu tambayoyi da aka yi, amma tuni aka miƙa shi zuwa ofishin 'yan sanda domin ci gaba da gudanar da bincike. Daga Bauchi ga wakilinmu ɗauke da ƙarin bayani.
Ni gaban a ni taho nan ne, ni ba san nan take ba. Mutumin ya ce ya aje ni can, ya aje ni baya kawai, sai ya aje ni can, ya ta taho ta ya ce.
Daga Mansur din a cikin mai kawo mota ko mashin?
Mota ne da luman ne.
Mota ka hau daga Mansur zuwa nan?
Ba wani sana'a.
To me ka zo yi?
Lambuna ne gidan Mansur.
Rahotanni daga wasu mazauna yankin Alƙaleri na nuna da cewa wani matashi da ake zargi yana da alaƙa da 'yan bindiga ya shiga hannun jami'an tsaro. An ce matashin ya daɗe yana rayuwa a cikin al'umma kafin zargin ya taso cewa yana taimakawa 'yan bindiga da bayanai kan motsin jama'a a yankin. Wasu daga cikin mazauna yankin sun bayyana cewa wannan matashi ya ba su ƙwarin gwiwa da aka kama shi, tare da fatan cewa hakan zai taimaka wajen gano su da ake zargi da taimakawa 'yan bindiga. Sai da jami'an tsaro sun jaddada cewa ana ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da gaskiyar zargin da ake masa wa matashin. Hukumomin tsaro sun kuma yi kira ga jama'a da su riƙa bayar da sahihan bayanai domin taimakawa wajen yaƙi da matsalar rashin tsaro a yankin. Wannan matashi dai an tsince shi ne akan wata hanya bayan da ake zargin an masa dukan tsiya, an karɓi wayoyinsa da kuma kuɗaɗensa. Saboda ba da cikakkun bayani yasa ake zargin cewa yana da alaƙa da 'yan bindiga, saboda ya bayyana cewa ya fito ne daga garin Mansur, yanda 'yan bindiga suka fatattaki al'ummar garin yasa suka tilasta musu gudun hijira. Amma yanzu haka yana ci gaba da amsa tambayoyi a hannun ofishin jami'an tsaro na 'yan sanda. Ƙarshen rahoton kenan a labaran Tozali.